Rufe babbar kasuwar ta Gusau ya biyo bayan umarnin da gwamnatin jiha ta bayar na rufe duk kasuwanni masu ci sati-sati a matsayin ɗaya daga cikin matakanta na ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin jihar nan. Da suke yaba wa ƙoƙarin gwamnati bisa faɗi tashinta na tabbatar da zaman lafiya, waɗanda suka haɗa da masu saye da sayarwa sun kuma yi kira ga gwamnati da ta dubi sassauta wannan mataki domin rayuwarsu ta dogara ga wannan kasuwancin.
Ana gwagwarmaya, maza su hito nema, mu ma mu hito nema, sannan kuma a ce a kashe mu. Shin ya aka so? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni gara halbe ni wallahi in bar duniya. Wallahi, wallahi, da aban ne da yunwa da diyana gara a kashe.
Ina da ɗiya tara, baki na an na 10. Yau Litinin na zo kasuwa, an rufe kasuwa, ranka da ni za mu ci.
Mafi yawancin da aka kulle kasuwa suna kuka akan wannan kulle kasuwar talakawa ne, kuma ba su da abin da za su ci da gidan.
Gaskiya ban ji daɗi ba na rufe kasuwa, saboda mi yanzu ina tunanin abin da zan siya, ta ina zan je in same shi.
Ina da mata biyu da 'ya'ya. Alal misali, na zo kasuwa da ɗan kaya na in sai su domin in samu musu abincin da za su ci. Na zo na isko kasuwa rufe. To idan na koma gida, ya zan ce musu?
Wasu daga cikin masu ababen sayarwa a kasuwar da suka yi dafifi a wajen kasuwar, suka kuma fara sayar da kayayyakinsu a wajen kasuwar, sun koka game da rufe kasuwar wadda suka ce bata cikin masu ci sati-sati.
Wajen shine wurin da muka dogara da shi, wurin da ya kamata a ce muna neman abin da muka ce yau a waye swaya a ce an rufe shi. So ina ganin wannan ya kamata a ce mai girma gwamna ya diba.
Me za mu kai ma iyali? Muna da iyali, muna da iyaye. Wani ya fito bai samu abin da zai ci. Kasuwan nan yake jira abin da ya shiga ya samu abin da zai ci. To amma wannan abu gaskiya ya kawo muna a waya.
Ban san za a kulle kasuwa ba. Ko da ni fito nan ko naira banda. Ni ta in samu ko jika ce in je in sai ma yara dan wani abu su ci makaranta. Mun zo mun isko an kulle kasuwa.
Ƙoƙarinmu na jin ta bakin hukumar da abin ya shafa ya ci tura. Sadiya Abubakar Tunau.